Ga labarai guda 11 da ke tashe a wannan rana. Farawa da bismillah a labari na farko. Villarreal ta sha kashi a hannun Barca a karon farko a gidanta na Estadio de la Ceramica a gasar La Liga na wannan kakar. Zuwa yanzu ƙungiyoyin da ba su yi rashin nasara ba a gida a gasar su ne Barca, Atletico Madrid da kuma Elche. Na biyu, Christensen ya samu ACL, wato gocewar ƙashin gwiwa. Ɗan wasan zai jinya na watanni kusan 4. Yanzu ba a yi masa tiyata ba sakamakon ana yi masa magani tukuna. Diario Sport ta rawaito cewar Andre Christensen ya samu wannan matsalar ne sakamakon gocewar ƙashi da ya yi a atisaye wanda ba a zata ba. Na uku, akwai damuwa sosai akan raunin da Kounde ya samu a jiya, hakan ta sa ake zaton ɗan wasan zai iya rasa buga gasar Spanish Super Cup a watan Janairu mai zuwa, kamar yadda Diario AS ta rawaito. To sai dai bayan wasan na jiya an hango Kounde na tafiya ras abin shi. 'Yan jarida sun tambaye shi, "Shin ka ji rauni ne?" Inda Kounde ya ce, "A'a, ban ji ba." Aka ƙara tambaye shi, "Shin za ka samu buga gasar Super Cup?" Sai ya ce, "Eh, zan samu," in ji Kounde. Na huɗu, sabon jadawalin teburin La Liga biyu bayan wasan Barcelona na jiya ya fito, inda Barca take ci gaba da jan ragamar gasar da maki 46, inda ta ɗaura Real Madrid maki 4 wacce take mataki na biyu. Inda Real Madrid take da maki guda 42, inda ta ɗaura wa Atletico Madrid maki 5. Ita kuwa Atletico Madrid da take mataki na uku tana da maki 37 ne, inda ta ɗaura wa ƙungiyar Villarreal maki 2, duk da cewa wasanni 18 suka buga ƙungiyoyi na ɗaya da na biyu da na uku. Amma Villarreal ta buga wasanni 16 ne amma tana da maki 35 wacce take a mataki na huɗu. Na biyar, a karon farko a Barca a ƙarƙashin Hansi Flick, Barca ta buga wasanni uku a jere ba tare da an zira mata ƙwallo ba a raga, inda Barca ta yi 2-0 a wasan Barca da Osasuna, sannan Barca ta yi 2-0 a wasan Guadalajara, sannan Barca ta yi 2-0 a wasanta da Villarreal. Duk ba a zira mata ƙwallo ba. Na shida, Barca a yanzu haka ta jera wasanni bakwai tana nasara ba tare da canja kunnen doki ko rashin nasara ba. Ga yadda jerin nasarar take. Ta yi nasara akan Alaves, ta yi nasara akan Atletico Madrid, ta yi nasara akan Real Betis, ta yi nasara akan Frankfurt, ta yi nasara akan Osasuna, ta yi nasara akan Guadalajara, sannan ta yi nasara akan Villarreal. Kada a manta, a kakar wasan da ta wuce, tawagar ta Hansi Flick ta yi nasara a wasanni 10 a jere a kakar wasan da ta wuce a tsakanin watan Maris da kuma watan Afrilu, rahoton Mundo Deportivo. Gerard Martin bayan wasan ya ce, "Mun inganta kanmu gaskiya tun farkon kakar wasan nan. Rashin nasara da muka yi a London ya kunna wuta a cikin zuciyoyinmu," in ji Gerard Martin. Na bakwai, Hector Fort da ke aro a Elche ya ci wata ƙwallo mai ban mamaki a jiya. Kyakkyawan aiki daga ɗan wasan da ke aro na Barca. Sai dai murna ta rikiɗe zuwa rashin murna yayin da ɗan wasan ya ji rauni a kafaɗa a yayin murnar cin ƙwallon da ya yi. An fitar da shi daga wasa nan take, lamarin ya tana da raunin da ɗan wasa Dani Olmo ya samu. Babu cikakken bayanin tsawon jinya a yanzu. Gwaje-gwaje na likita na gaba kuma su za su bayyana yanayin yadda abin yake. Barca na sa ido a kan ci gabansa, muna fatan ya dawo da wuri. Na takwas, Deco na duba sabbin zaɓin tsaron tsakiyar Barca. Bastoni na cikin jerin sunaye. Schlotterbeck shi ma ana la'akari da shi. Pau Torres yana ciki, Marc Guehi ma yana jan hankali. Tsarin farko shine sayayya a bazara mai zuwa, amma sabbin labarai na rauni sun canza lissafi. Barca na iya matsawa a watan nan na Janairu. Buƙatar kariya ta ƙaru. Shawara na iya zuwa da wuri ba kamar yadda aka tsara ba, kamar yadda Ferran Correas na Sport ya rawaito. Sai dai kuma biyo bayan wannan rauni ne a labarinmu na tara, Hansi Flick ya yi bayani akan yiwuwar siyan ɗan wasa saboda raunin da Christensen ya samu a watan Janairu, inda Hansi Flick ya ce, "Za mu gani, zan yi magana da Deco wataƙila gobe, amma ba yau ba. A gare ni abu mafi muhimmanci shine Christensen ya dawo cikin ƙoshin lafiya. Kowa ya kamata ya mara masa baya, yana cikin wani kyakkyawan lokaci kafin wannan rauni. Abin takaici ne saboda rauni ne a gare shi, kuma ina masa fatan dawowa da sauri." Na 10, Barca za ta samu cikakken zaɓin 'yan wasa bayan hutun sabuwar shekara a wasanta da Espanyol. Hakan na ƙara wa Hansi Flick ƙwarin gwiwa, saboda a cikin 'yan wasan da ba a tunanin za su buga wasan gabaki ɗaya a tawagar Barca, Gavi da Christensen ne wanda aka tabbatar a yanzu haka. Amma bayan haka kowa yana nan cikin ƙoshin lafiya, kamar yadda Diario AS ta rawaito. Na 11, Barcelona ta kammala shekara ta 2025 cikin kyakkyawan yanayi. Shekara ce cikakkiya ta fuskar kowane ɓangare, inda tawagar Flick ta lashe kofuna uku. Champions League ne kawai ya kuɓuce wa Barca.
An fitar da su daga gasar ne a zagayen kusa da na ƙarshe. A wannan kakar, tawagar ta shiga hutun hunturu tana kan gaba a teburin La Liga. Matsayinsu a gasar League ya nuna ƙarfi da daidaito a cikin ƙungiyar. Sakamakon wasanni ya kasance mai gamsarwa, cancantar shiga babbar gasar nahiyar Turai kusan an tabbatar da shi. Kuma Barcelona na ci gaba da nuna ƙarfin tsari da hangen nesa a cikin ƙwallonta. 'Yan amana, wani labari ne ya ja hankalinku? Ku bayyana mana ra'ayi. Mun gode, a huta lafiya.